Duk wanda ya tura da bidiyon nan gaba mutane suka ƙaru da ita, Allah ka sauƙaƙa masa ɗacin fitar rai. Allah ka haɗa fiskarsa da manzan Allah. Duk na annabi ya ce amin. Duk na annabi ya tura wa al'umma su ƙaru da wannan bidiyon. Jama'a, yau zan ba ku sirrin da in dai an gwada, billahi la ilaha illa huwa, sai buƙata ta biya. Mujarraban na yankan shakku. Duk mutumin da yana tafiya da wayarsa, wani mutum ya tare ka ya ce ba ni wayata, ba ni waya, ba ni wayarka. Matukar ya karɓi wayar nan taka, to albarkan manzan Allah zai kasance cikin abu uku. Abu na farko, ko ya tsaya daga nan inda ya karɓe ta ba zai iya matsa baka an shi wayarka, ko ya dawo ya kawo maka ita, ko idan ya tafi sai haɗu da masifu guda uku. Na farko, ko ya je ya ɗaukan ma wani waya a kashe shi, ko kuma wani abin hawa ya banke shi, ko kuma ya kwanta ya mugunya jinyar da da ƙyar zai tashi. Albarkan manzan Allah. Amma dole sai cikin uku sai ɗaya ta faru da shi. In har ya ansa, sauƙin shi ya bar maka wayarka. Bai yiwuwa mutum ya zara kuɗinsa ya yi wahala ya sai wayarsa kawai haka nan, ka zo ka zare mai makami ka ce waya baka waya, ya baka wayar shi. Zan bayar da wannan sirrin. Al'umman manzan Allah, ku cika duniya da sharing ɗin wannan sirrin. A ko ina haka na faruwa. Wannan sirrin mujarraban ne, in ka gwada da zuciya ma dubu, Allah zai biya maka buƙata. Duk lokacin da ka fito da wayarka kana cikin tafiya, sai wani mutum kawai ya zo ya ce ba ni wayarka, ya zare ma ƙarfi, ko kuma ya nuna lallai so yake an shi wayar taka ko da tsiya ko da arziki. Yana kai kuma kaga baka da dama, kana son ranka, ko kuma baka kana so ne, kana jin tsoro, in ka ba kana tsoron kar ka riƙe wayan nan, a ƙarshe ya cutata ma lafiyarka. To yana karɓar wayar kana bashi, rufe hannunka na hagu, hannun hagu zaka dimce haka, ka karanta qul ya ayyuhal kafirun kafa bakwai ka tofa a ciki, ka karanta tabatte da kafa bakwai ka tofa a ciki, kai la ilaha illallah Muhammadu rasulullah kafa bakwai ka tofa a ciki. Sai ka rumta hannun. Idan cikin kurkura kake ka fito, in cikin mota kake ka sako, in kan mashin kake ka sauka, sai ka buga ƙasa daga inda aka shi wayar taka, zaka buga ƙasa haka, ka ce Allah an so min dan manzan Allah, Allah ka an so min dan manzan Allah. Ka maimaita har sau uku, ka taho. Idan mutumin nan bai yi nisa ba daga inda ya an wayarka, billahi la ilaha illahu zaka same shi a gaba ya tsaya yana jiran ka. In kuma har ya riga ya yi nisa ya tafi har sun sai da wayan nan sun raba, to lalle tabbas daga ran nan ba zai ƙara ansa wayar wani ba. Billahi alqudratu ba zai ƙara ansa ta wani ba. Ko dai zai yi sata ta ƙarshe daga wannan lokacin a kashe shi, ko mota ta banke shi, ko ya je inda za a cire mai kafa ko hannu, ko ya dawo ya kwanta ya mugunyar jinya. Duk uban da ya ci wannan kuɗin wannan wai, ire-iren wanda ya ci wannan kuɗin ma sai masifa ta same shi. Ba wanda Allah zai daga makafa sai dai in baka yi wannan abin ba, bi iznillahi ta'ala. Ka tafi ka gwada, na baka saboda Annabi Muhammadu. Wannan mujarraban ne. Wallahi dan uwana, in dai kai wannan abin ba za a ji kunya ba. In dai kai ba za a ji kunya ba. Saukin shi kawai a bar ma wayarka shine kawai. Ba bugu ba zagi. Ka ansa dai ko? To ka je ka ansa, ka je ka ci. Amma in dai ka ci ko ba za ka kare lafiya ba da izinin Allah. Wannan bai da wahala kuma mujarraban ne. In ka ga dama yi shi da zuciya dubu, in dai kai Allah sai ya anso ma saboda manzon Allah. Duk na annabi ya sharing saboda al'umma ta karu. Musamman wannan matsalai ta fi yawan faruwa a jihar Kano. Shekaran jiya na je Kano na dawo, na samu irin wannan matsalar da yawa. Mutane suna cewa wasu suna karɓe musu waya bayan da za su yi, wasu ma sun san su a layin su suke saboda renin wayo. Wai mutum kawai haka nan ka sa kuɗin ka sai wani zo ce ka bashi wayarka, ka ci kai. Wannan sirrin da na ba da mujarraban ne na ba da, mujarrabi ne na ba da, mujarrabi ne na ba da. In Allah ya yarda, duk wanda ya gwada wannan sirrin sai buƙatar shi ta biya. Duk wanda ya gwada wannan sirrin sai buƙatar shi ta biya da izinin Allah. Kana sakkowa, kana gama rumci wannan, gama faɗa abin da zaka faɗa ka tofa, kana sakkowa kawai buga hannun ƙasa ka ce Allah an so min dan manzon Allah. Ƙara bugawa ka ce Allah an so min dan manzon Allah. Ƙara bugawa ka ce Allah an so min dan manzon Allah. In dai har bai yi nisa ba daga inda ya ansa, zaka same shi gaba yana jiran ka. In ko har ya riga ya tafi, to ko ya zo ya kama wayar ka, ko kuma dole cikin ukun nan sai ɗaya ya faru da shi. Ko ya sata ta ƙarshe a wannan satin ba za a wuce ba, za a kashe shi, ko a cire masa ƙafa, ko kuma ya kasance cewa mota ta banke shi ko wani abu, ko kuma ɗan uwan shi ya kashe shi cikin ƴan uwan nasu wanda suke sate wani ya kashe shi, ko kuma daga wannan ranar ya kwanta ya mugunya jinya da yana iya shekara 2 bai tashi ba. Amma albarkan manzon Allah, duk uban da ya ci ire-iren wannan kuɗin ba zai ci banza ba. Sai dai in ba da sanin shi ba wani abu aka zo aka siya aka bashi, amma in dai yana sani, Ya ci ma kanshi musifa wallahi. Ko da a ce baka san inda aka sato wayan ba, aka zo aka yan ma irin kuɗin, amma ka san kuɗin sata ne ka ci, wallahi sai masifa ya same ka. Wannan mujarraban ne da izinin Allah. Na baku saboda Annabi Muhammadu. Duk na Annabi ya sharing ɗin wannan sirrin, a cika jama'ar Kano da shi saboda Annabi Muhammadu, a cika duniya da shi, duk ko ina haka na faruwa. Na ba da saboda manzan Allah, daga almajirin kwalifin fada Jibiya, masoyin manzan Allah. Ina faɗa wa mutane da yawa wanda suke amfani da sunana a social media suna damfaran mutane. Ni ba a kira na ta waya, ba ni kiran mutum. Sannan ni ban ɗaga waya in ce zan maka kuɗi. In ma kuɗi, ni ma ba neman su nake yi ba. Ka zo ka ce wai in ma kuɗi dan kana ɗan kai uban da ma da ya ce ka mai kuɗi, shi ya fure na ma wayo. In kana kuɗi, kai ma kanka, kai kanka. Ba kai ma kanka ba, za ka ma wani ne? In kura na maganin zawo, taimakan ta mana. Ai duk uban da ya ce ka raka shi kashi, in bai taka kashi ba, kai kana ya taka kashi. Ai in baka iya raka makaho kashi ba, sai ka taka kashi kai. So don haka ina faɗa muku wannan, ina jawo mutane kunni, kada mutum ya ce ma shine ni ka ɗau kuɗin ka ka bashi. Sannan ina ƙara faɗa wa mutanen da suke bibiya ta a social media, lamba ta ta WhatsApp ƙwaya ɗaya ce, za ka same ta akan profile ɗina a TikTok. In ka hau za ka ga number nan tawa, ita kaɗai ce, ta WhatsApp ce. Ba ka da ka ɗauki namba ta ka dame ni, ba na so ba. In ba wani abu zan maka ba ka biya ni, kar ma ka kira ni, kar ma ka ɗauki namba ta. Wannan shine gaskiyar magana. Duk abin da za ka yi, ka tsaya ka ji tsoron Allah. Idan malami da kai kana ba da sirrika a TikTok, ba wannan ya zo ka damfare shi ba, ka ɗau abin banza ka bashi, wannan ya zo ka cuce shi, wannan ya zo ka ce mai ka iya, baka iya ba. Ka haɗa magani 10 a cuta ɗaya ka ba mutum 10, kowanne daban-daban. Wannan maganin magani ɗaya a cuta 10. Wannan ya zo ka bashi shi, wannan sammu ka bashi magani, wannan ciwon ciki ka bashi shi, wannan ciwon kai ka bashi. Ya kamata mu ji tsoron Allah. Malaman da suke ba da taimako a social media, kar su koma cewa kamar 'yan damfara a social media. Mu ji tsoron Allah. Idan mutum ya zo ya ce maka maganin shi ciwon shi kaza ne, in baka da wannan maganin ka faɗa mai baka da shi. Fasalu ahla zikiri, Allah ya ce, in kuntum la ta'lamun. Ba komai ba ne ba za ka ce kai a duniya komai ka sani, ƙarya kake. Akwai abin da baka sani ba, ƙaramin yaro ma Allah ya sanar da shi shi. So don haka jama'a, mu ji tsoron Allah. Duk abin da muka mallaka za mu mutu a nan za mu bashi. Ba a tsaga kabari a shiga da kuɗi ciki. Wallahi mu kiyaye Allah, masifar kabari kaɗai ta ishe mutum. Ina ganin wasu mutanen da yawa a social media, mutum ne zai je gurinka a matsayinka na babban mutum, kai ta karɓan masa kuɗi, kana tatsan, a ƙarshe ma mutumin nan ya mutu a gidanka. An zo mana da evidence, muna da bayanai akan haka. Ya kamata mutane ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah. Mu masu magani fa ba mu ne Allah ba. In mutum ya zo, ka taimaka mai iya abin da Allah ya sanar da kai ilimi akan shi. Kada ka karɓi kuɗin mutum ka ce za ka masa kuɗi, ko ka tura shi wurin wani ya damfare shi, ya ci amana shi, an shi masa kuɗaɗe, ƙarshe buƙatar shi bata biya ba, maganin bai yi ba. An yarda magani Allah ke yi, amma idan mutum ya zo gurinka ya ce yana son magani, iya ilimin da Allah baka kan abun nan ka bashi. Ka san ba kai ke ba da lafiya ba, lafiya ta Allah ce. Amma ka ce mai kawo kuɗi, ya baka kuɗi 500,000, 200,000, miliyan 1, ka ce za a masa yanka na miliyan 2 ko na miliyan 1, ba kuɗi, ya sha a banza. Gobe ya kwana a gidanka, ka sake cewa kawo kuɗi, ya ƙara baka, ka sha a banza. Jibi ka ce kawo kuɗi, ya ƙara baka kuɗi, ya sha a banza. Gata ƙara cewa kawo kuɗi, sai kawo kuɗin shi sun ƙare, sai ka ce ya tafi, za a ƙarasa masa aikinsa. Wannan ai renin ma wayo ne ma. Ya kamata mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah. Ina kiran mu almajirai ƴan uwana da waɗanda suka kai suke irin haka sun sani, a bari. Billahi la ilaha illa hu, idan ba mu bari ba, ka bar ganin ko uban waye kai. In kana takama kai boka ne kai, in kana takama kai dan tsubbu ne, in kana takama kai malamin asiri, akwai wanda ya ci uwarka ya dame ka, akwai wanda ya fika komai, shi ba zai fito ya faɗa ba ne ba. Duk inda kake ji ka kai, akwai wanda ya fika. Duk nisan gari akwai na gaba a gabansa. In baka bari ba, duk wanda kake cutan nan kana damfara, suna ma bakar addu'a, Allah zai wulaƙanta ka. Komai daren dadewa Allah ba zai bar haƙƙin wani akan wani ba. In kuna bari, ku bari. In mutum ya zo ya ce kaza ne matsala na, abin da Allah ya sanar da kai ka taimake shi akai, ka faɗa masa abin da zai baka. In yana iyawa ya karɓa, in bai iyawa ya bari. Amma ka tabbatar da cewa wannan maganin za a tsaya da kai da shi a gaban Allah da wannan abu da ka bashi. Shin gaskiya ka bashi? Haka ne, gaskiya ka bashi, Allah ne bai yarda ba, cutar sa kai, wallahi sai ka biya shi wannan kuɗin.
Mu kiyaye jama'a, mu ji tsoron Allah a cikin al'amarinmu. Mu bayan Allah ne, kuma dole sai Allah ya kashe mu. Ine muku fatan alkhairi.